Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji tsohon sanata daga jihar Katsina kuma jigo a APC mai mulki a Najeriya murabus daga jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen dan siyasa daga Katsina kuma tsohon dan majalisar tarayya ya watsar da jam'iyyar APC. Sanata Abubakar Yar'adua ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC, inda ya zarge ta da rashin shugabanci. A wata wasiƙa mai zafi da Leadership ta samu, Yar'adua ya ce ba zai iya goyi bayan gwamnati mai lalata tattalin arziki da tauye walwalan jama'a ba. Sanata Yar'adua ya bayyana matsanancin takaici da jagorancin jam'iyyar da kuma zargin gazawar gwamnati a matsayin dalilin barinsa APC. Ya soki abin da ya kira gurɓatacciya kuma mummunar gwamnati mai fifita wasu 'yan tsiraru akan talakawa da aka bari a wani hali. Yar'adua ya tuna irin sadaukarwarsa a matsayin wadda ya kafa CPC, daga bisani APC, don kifar da gwamnatin Goodluck Jonathan a 2015. Ya ce waɗanda suka fafata da sauyi a baya sun fi gwamnati da suka kifar da ita muni, sun mayar da APC jam'iyyar masu nuna wariya. Ina jin kunyan zama cikin jam'iyyar da ta yi watsi da manufa tare da take hakkin talakawa. Ya zargi shugabannin APC da zama shiru yayin da 'yan Najeriya ke fuskantar kashe-kashe, fyaɗe da korar jama'a daga gidajensu. A cikin wasikar, Yar'adua ya ce yanzu masu mulki sun zama barayin birane ko kuma barayin cikin gwamnati, kamar yadda El Rufa'i ya faɗa. Yar'adua ya ce ficewarsa da jam'iyyar APC ta fara aiki nan take, yana kuma kira ga magoya bayansa da su biyo shi zuwa jam'iyyar ADC. Ya bayyana ADC a matsayin jam'iyyar da ke da niyyar canja yanayin siyasa da dawo da martabar Najeriya daraja. Ficewar Yar'adua daga APC na kara nuna yadda manyan 'yan siyasa ke fusata kan yadda gwamnati ke tafiyar da tsaro da tattalin arziki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.